Ya ilahil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu na wannan shafi mai albarka, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da saduwa a cikin wannan shiri namu da muke kawo muku hira da mutane shahararru, musamman abin da ya shahi rayuwar Malam Bahaushe. Kamar yadda aka sani dai, sunana Jamilu Bahaushe, dan autan Mahalba na garin Katsina, kuma kamar yadda muka yi muku alƙawari, za mu ci gaba da kawo muku abubuwa da suke zagaye da rayuwar Malam Bahaushe. To yau dai har yanzu muna cikin garin Bakori, a inda muka kai ma Sarkin Fawa ziyara. Insha Allah kuma kafin ku ji daga bakin Sarkin Fawa, to ga wasu daga cikin mukarraban shi, a inda muka zo muka iske mai babban ƙaho ya faɗi, kuma gashi mun gare sun zagaye shi da wuƙaƙe. Ni har na ji tsoro na shigo cikin tsakar hoge, ga wuƙaƙe na gani. To amma da yake jiya mun tattauna da 'yan tauri, ban sani ba ko maganin da suka bani kila ya fara kama jikina, amma an ce wuƙar fawa bata da magani. To ku biyo mu sannan a hankali don ganin yadda wannan al'amura za su kasance. Za ku ji yadda wa'annan bayan Allah suke gudanar da wannan sana'a tasu a nan cikin kwata ta garin Bakori. Suna na Jamilu Baushe, zan so mu ji sunanka.
Sunana Mustapha.
To Malam Mustapha, daga wani gari?
Ni ɗan Ɗanja ne.
Danja?
Eh.
Danja Local Government, ɗan yankin mu ne kenan.
Ɗanja Local Government, cikin gari, unguwar Sarki.
To Malam Mustapha, gashi mun ga kunya da mai babban ƙaho, bindiga aka sa aka halbe shi koko hinkari aka nuna mai aka danne shi? Dan na gan ku da yawa.
Wannan gidan yawa ya albarka kenan.
Gidan yawa sai Gidan yawa sai albarka.
Albarka. Haka yake.
To Malam Mustapha, ita wannan sana'a ta fawa, an gaje ta ne koko kawai an mata taka?
A wannan gadon ta muka yi.
Gadon ta akai.
Insha Allah, tun kaka da kakanni.
To Malam Mustapha, an ce wai duk yan fawa, ma'ana duk masu sabgan nama, suna yin dambe, da gaske ne koko ya abin?
A ƙwarai ma kuwa, ai dambe ma asalin shi ma daga kusan mahauta.
Asalin shi Daga mahauta ne.
aka samo dambe.
To amma Malam Mustapha, a cikin tsatsanku akwai wanda suke yin wannan sana'a ta dambe koko da iya kawai harkar naman kutsa?
Eh, ana yin dambe, ana sana'an nama. Saboda ka san gurra maɗo, in ka iya ruwa ka iya laka.
Ka iya laka.
Ko ba haka yake ba?
Wato kada ka je tallan nama taiki ko?
In ka iya jaki, an ce ka iya Yawwa.
Kada ka je tallan nama wani ya ci maka nama ya
Yawwa, sai ka ce to mi damban.
Mi damben Damben kuɗin nama.
Yawwa. In ka buge ni ka ɗau naman.
Malam Mustapha, shi wannan sa gashi na ga mutane sama da biyar sun zagaye shi, kowa he hiɗa yake.
Gaskiya ne.
Shi mutum ɗaya ba eh haɗe shi ne ko ya abin yake?
Ai wannan gidan yawa he albarka, mutum ɗaya ɗaya tamkar da dubu kenan. A wannan ɗayan he ka ga mutum hin dubu sun amfana da shi. Yaro akwai masu riko, akwai masu fiɗa, akwai masu tatsa, ga dai suna.
To Malam Mustapha, me ya sanya shi sa mutum ɗaya bai haɗe shi sai an taran mashi?
Eh, mutum ɗaya na heɗewa saboda albarkar sana'a ce da ya sa zaka ga mutum ɗaya bai isa a ce shi kaɗai ya ci ya cinye ba.
A cikin sana'a.
Eh, a cikin sana'a.
To Malam Mustapha, kowa ya sani cewa sa yana da matuƙar ƙarfi ƙwarai. Idan misali za a kada, tunda ba mu zo muka iske lokacin da za ku yi yankan ba, amma idan ya kasance za a kada sa a yanka shi, wannan hanyoyi ake bi domin kada shi a yanka shi?
Akwai ma wanda zai murɗe mai wuya ya faɗi saboda dubara ce.
Mutum ɗaya?
Mutum ɗaya ma zai iya kada shi.
To iyawa ce ko laƙani ne?
A da iyawa.
Iyawa ce.
Eh.
Kai Malam Mustapha, an yawa laƙani. Sawa aƙalla ƙarfin shi zai kai ƙarfin mutum 10.
Ka kiyaye mutum da sana'ar shi.
Da gaskiya ne.
Yawwa.
Gaskiya ne.
Idan ba sana'a ka bace, hin mutum 10 ma sai su taru su rasa yadda za su yi su kada shi.
su rasa da za su Na'am. Malam Mustapha, an sani wani lokaci masu sana'a fawa sukan yi hawan ƙaho. Ku kuna jarraba wannan kasade a nan garin koko dai?
Ƙwarai ma, in yanzu sa ya tsinke, za mu ce kawai wane ya je ya kamo shi.
Ai gaba da gaba.
Ai gaba da gaba ya taho.
To ku To ku tsoron ƙahon ne ba ku koko ya abin yake ne?
A yi rago. To ai mu mun sha dauri, abin da ka saba da shi kuma aka ce yau sana'a ka ce, dole ka tashi ka nemi tsari da shi. Ma'ana tsari, ka nemi maganin shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Saboda ko ta kwana, yaro tun yana ciki ma mu hema ware ba shi maganin ƙaho kafin ya zo duniya ya tsotsa a mama.
Tun yana Tun yana cikin ciki.
Kwarai kuwa.
Ka ce da ku da 'yan tauri dai abu ɗaya ne kenan.
Abu ɗaya ne, uwan mu ɗaya uban mu.
Kamar da 'yan tauri suke ba 'ya'yansu maganin ƙarhe, kuma kuke ba 'ya'yanku maganin ƙarhe.
Mu ma haka muke ba ƴaƴan mu maganin ƙaho.
To shikenan Malam Mustapha, za mu barka ka ci gaba da wannan aiki naka, amma ita al'adar wannan shiri, duk wanda muka tattauna da shi, mukan idan ɗan taurin ne mukan roƙe shi maganin ƙarhe. Idan mahalbi ne mukan roƙe shi maganin bindiga ko zarti. To kai Malam Mustapha, ba mu sani ba, nama zaka ba mu ko zartin zaka ba mu?
To wannan dai ka zo gidan jini ne, jinin kuma za mu baka.
A'a Malam Mustapha, ni ko A'a Malam Mustapha,
Gashi ma na baka. Kyauta ce daga Ubangiji wannan kuma daga mu.
Ni ko abalan jini ba Malam Mustapha, me zan yi da jini?
Mun baka. To ai jini dai ba a raina shi.
Yanzu Malam Mustapha, idan mutum yana so ya sai nama a Bakori, Misali, kila yana wani wuri, kila ganin yadda kuke aikin da tsafta ya burge shi, yana so ya siya, wata hanya zai bi ya samu naman nan naku?
Eh, insha Allah zaka zo, ga nan akwai gurare masu tsafta inda an gyara nama an komai, ga mu da ruwa a kwata da wajen masana'antar sai da naman mu. Lahiya lau zaka je ka siya ba tare da wani kyarari ba ko wani abu, ka kai gida matarka ta wanke ta ɗora ma naman ka.
Abu na biyun ƙarshe, Malam Mustapha, ya alaƙa ko take da Sarkin Fawa? Kuna jin daɗin sarautar da ake gabatar muku da ita a wannan farfajiya ko koya abin yake?
Mu wannan sarauta ya dai mu ce Allah san barka, don muna jin daɗi 100%. Ka gani daga ɗan ja nake, kuma na baro ɗan jata na zo nan, gashi kuma na sai dabba na kawo ta masarautar Bakori na yanka, zan kuma saida. Kuma tsakanina da su da Sarkin Fawa zaman lafiya.
To alhamdulillah. Mustapha, abu na ƙarshe, na ga cikin sannan yana tiriri. Wai ya aka cikin sannan yake tiriri?
Eh, duk abu mai lafiya in ka yanka shi zaka gan shi da tiriri, ko kai da safe zaka ga in kai magana zaka ga kana wani tiriri na fita, to alamun kana da lafiya kuma lafiya lau.
Ikon Allah. Ok, wannan hayakin da ke hitowa shine a cikin cikin?
Eh, a cikin ciki ne, alamun lafiya ne. Kuma ko dabba ka yanka daga gidanka, ka kira mahauci ya siya, idan ya ɗaga mara ta ya ji da ɗumi, to bata daɗe da yanka ba. Amma in ya ɗaga mara ya shafa ya sa hannu ya ji sanyi, to ta daɗe da yanka, kayan cikin ma sun fara taɓuwa.
Wannan wani ilimi ne na daban kenan.
Wani ilimi ne na daban. Amma duk dabbar da ka yanka, immediately kana zuwa ka kira mahauci ya saya, ya ga haka, in ya ji ɗumi, to bata daɗe da yanka ba. Amma irin ta ɗauki awoyi 2, awo 3, kayan cikinta sun fara taɓuwa, sun yi sanyi, komai nata yayi collapse, shikenan.
Kayya. To, masu kallo, suna na Jamilu Baushe, dan autan malama na garin Katsina. Ku biyo mu sannan a hankali don jin yadda zamu tattauna da ainihin jagora, shugaba na wannan farfajiya ta mayanka ta garin Bakori. Malam Mustapha, muna godiya.
To masha Allah, masha Allah.
Yawa, tsaye da shi.